Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. A cikin shirin namu na yanzu, wani mutum da aka sace wa kaya ya yi arba da kayan a jikin wani sabon ango lokacin da ake tsaka da biki. Kwa biyo mu don jin yadda tusa ta ƙurewa bodari. Yayin da ake fama da tsananin tsadar rayuwa da kayan masarufi, ƙungiyar masu sarrafa biredi sun ce wasu 'yan kasuwa ne ke ƙara wa fulawa tsada, alhalin babu kamfanin da ya yi wa fulawar ƙari. Hukumar lura da asibitocin jihar Kano ta ƙara jaddada cewar wajibi ne duba mara lafiya kowane iri ne ba tare da jiran ɗan sanda ba, kuma kauce wannan umarni tamkar yin fito na fito da doka ne. Wani direban tanka ya dama wa wata mata salalar tsiya bayan da ya karɓi hayar ɗakinta da wata sahibarsa. Ƙarshe ya yi layar zana ya barta da yankakkiyar gawa a daka tsalle. Hukumomi sun hana wani ɗan kasada shiga ƙasarsu bayan gano macizai guda 100 sakai a cikin wandonsa. Waɗannan duka da ma ƙarin wasu labaran na nan tafe a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci. Ku dakace mu. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Nasir Salisu Zango ne yake muku sallama tare da farin cikin sake saduwa da ku a cikin shirin Inda Ranka. A kullum dai mukan yi caveat ko kuma disclaimer a wasu labarai da mu da kanmu ba da jin daɗi muke yin su ba. Don haka sai dai a ringa karɓa da haƙuri, lamarin ne a cakalkale. Wani lokacin mai ɗaki fa shi ya san inda yake masa yoyo. Ina fatan masu sauraro sun je gano wacce ke can kan hanyar Wudil. Wato wata budurwa ce mai kimanin shekaru 15 mahaifiyarta ke yawo da ita don neman yadda za a yi mata magani. Yarinyar budurwa ce, amma yanayin yadda jikinta ke bugawa sai ka kasa haɗiyar yawu a duk inda take. Ga ta cikin kuka irin mai keta zuciyar mai imani. Yarinyar nan fa ko tsayawa ba ta iya yi, tana ta zariya saboda raɗaɗin ciwo da ke damunta. Ga mahaifiyarta zaune da ƙanwarta suna ta kuka cikin tausayi. Abin da mahaifiyar wannan yarinya ke cewa dai mahaifinta ne mata aika-aikar, amma wannan ba shi ne labarin ba. Domin da fari sun je asibitin Kuroda, aka kai su asibitin lura da mafitsara na Abubakar Imam, can ma kuma aka aika da su asibitin Murtala. A can asibitin Murtalan ne kuma muka koki arziki kan a taimaka a duba wannan yanayi da yarinyar ke ciki. Kuma nan take shugaban asibitin ya yi rawar gani na karɓa tare da shan alwashin abin da ya dace. Daga nan ya tura su aje a karɓi kati. Can ma kuma masu bayar da katin suka ce ba za su bayar ba sai da ɗan sanda. Su kuma 'yan sandan cikin asibitin suka ce a tabau ba za su shiga maganar ba, domin an fara maganar ne a caji ofis ɗin Gwagwarwa da kwana huɗu. Don haka sai dai a koma can Gwagwarwar a ɗauko jami'in da ya fara bincike wata guda da ya gabata. Waɗannan mutane fa suna kallon yanayin da yarinyar ke ciki da ihun da take rangadawa na raɗaɗi da zubar da ruwa, amma a hakan suka ce wannan hanya ta komawa Gwagwaro ko kwana huɗu a ɗauko 'yan sanda ita ce tilas za a bi. Ni ko sai nake ganin ai dukkanin 'yan sanda ƙarƙashin ofishin IG suke, na Kano kuma suna ƙarƙashin ofishin kwamishina. Mai sauraro, a saninmu dai an yi doka wacce ke cewar duk sanda aka kawo marar lafiya kowane iri ne, to lafiyarsa ita ce babban abin dubawa. Daga bisani kuma sai a zo ga yanayin bincike. Idan har ban manta ba, wannan shine makasudin ma samar da gun 'yan sanda a cikin asibitin Murtala. Don tabbatar da zargin hakan, ya sa na tuntuɓi shugaban hukumar lura da asibitocin jihar Kano, Dr. Mansur Nagoda, wanda ya tabbatar da cewar an yi doka tun daga ofishin Sufeto Janar na 'yan sanda har zuwa ma'aikatar lafiya ta ƙasa. Kuma dokar na nan daram, ƙin yi mata biyayya kuma tamkar yin fito na fito ne da tsarin dokar magabata.
Tun shekarar 2017 wato aka yi doka a National Assembly, sannan kuma aka jaddada ta a ma'aikatar lafiya cewa duk wani mara lafiya ko da harbi ne na bindiga ya dace ya cancanta a gan shi a asibiti ko private ko na gwamnati, a yi masa abin da ya dace, sannan daga baya a gayyaci 'yan sanda. Kada a ce sai an kawo 'yan sanda ko kuma police report sannan za a ceci ran mutum. Rai ake fara ceta, sannan kuma sai a ci gaba da bincike. Mun ja hankalin duk ma'aikatan lafiya daga kan likitoci, nurses da masu taimakawa cewa duk wanda aka kashi babu zancen ba za a yi bashi wato gudunmawa ta gaggawa ba.
Bayan Dr. Mansur Nagoda, na kuma zanta da kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano, SP Abdullahi Haruna Kiyawa. Shi ma kuma ya shaida min cewar hakika idan an kawo marar lafiya, babban abin da ake buƙata shine ceton lafiyarsa. Wannan shine a'ala. To amma me yasa har yanzu ma'aikatan lafiya ke nacewa kan lallai sai an kawo 'yan sanda maimakon duba mara lafiya? Su kuma jami'an 'yan sandan asibitin Murtala me yasa suke kafewa kan lallai sai an koma wani caji ofis ɗin? Tsakani da Allah dai, idan wannan yarinyar ɗiyarka ce ko ‘'yar uwarka, za ka ce a jira 'yan sanda daga gwagwarwa? Ya kamata rundunar 'yan sandan jihar Kano ta sake faɗakar da jami'anta kan wannan doka ta duba mara lafiya a yanayin raɗaɗin ciwo. Haka ita ma ma'aikatar lafiya ta ƙara yi wa jami'anta bita kan cewar duba mara lafiya fa don ceton ransa shine a ala a cikin aikinsu, ba neman ɗan sanda ba. A kuma ƙara ilmantar da su cewar doka ta sassauta cewar ba komai ne dole sai an kawo ɗan sanda ba, ana iya maganin ciwo daga nan a miƙa maganar inda ya dace. Wannan shine maslaha, kamar yadda masana da dama ke bayyanawa. Yanzu haka dai har lokacin da muka haɗa wannan shiri ba a duba yarinyar ba, ba a kuma samu zuwan 'yan sanda daga gwagwarwa ko kwana huɗu ba. Amma ma zuwa shekarun gobe idan ran yarinyar ya kai don jin ko an kamo bakin zaren. Allah ya kiyashe mu da cakalkalewar zamani irin wannan. Allah kuma ya kiyashe mu da muguwar kaddara. Can kuwa daga garin daka tsalle can ma wata muguwar kaddara ce, domin kuwa lamari ne ya faru wanda ya daidai da salon maganar Hausawa da ke cewar tsalle ɗaya ke jefa mutum rijiya, amma sai ya yi guda dubu bai fito ba. Wato wata mata ce mai bayar da ɗakunan haya a daka tsallan can kusa da kwanar gafan. Wane tudu wane gangare sai aka yi wani baƙon direban tirela wanda ya buƙaci ɗaki tare da ‘yar bebinsa. Wannan mata mai bayar da haya mai suna Hadiza ta kuma ba su ɗaki ta karɓi ladanta kamar yadda aka saba. Sai dai daga bisani ne baya ta haihu inda aka gano gawar bebin wancan direban tanka. Shi kuma ƙaurawan bai aka neme shi ƙaddabis aka rasa. Kuma kun san ai dama mai lamuni shi ke da biya. Dole 'yan sanda suka tarkata Hadiza suka miƙa ta sashin binciken manyan laifuka kamar yadda kakakin rundunar SP Abdullahi Haruna ya rawaito mana.
Mun samu rahoto akan cewa wani direban tanka ya je ya karɓi hayar ɗaki a wajen wata mata, wanda kuma ya je da wata mata, sannan washe gari an neme shi an rasa, kuma an ga matar a ɗaki an yanka ta. An tura 'yan sanda wannan wuri sun je. Yanzu haka dai wannan korafi an dawo da shi babban sashen binciken manyan laifuka da ke hedikwatar 'yan sanda a Bompai domin ci gaba da faɗaɗa bincike.
To Allah ya kiyashe mu da mummunar kaddara. Su kuwa ƙungiyar masu sarrafa biredi da dangoginsu a jihar Kano sun zargi wasu 'yan kasuwa da ke haddasa tashin fulawa da gangan don samun ƙazamar riba. Shugaban ƙungiyar ta ƙasa reshen jihar Kano, Alhaji Jibrin Abubakar Hamza, ya ce yau sun yi taro kuma sun yi ittifaƙin cewar haƙiƙa 'yan kasuwar ne ke jawo wannan matsala da ake ciki, lamarin da ya sa mafi rinjayen 'ya'yan ƙungiyar sun rufe sun kasa yin aikin biredin saboda tsada.
Duk kamfaninnikan nan mun bi su. The highest fulawa daga kamfani ita ce wata take fitowa 58,000, amma yau 'yan kasuwa suna sayar mana fulawa 75,000, an rasa dalilinsu. 'Yan kasuwan nan su dubi Allah, su dubi annabi, su daina cin wannan ƙazaban riba, su rage farashi don me? Don talaka ya ci biredin nan da sauƙi. Gaba ɗaya yanzu mutanenmu sun kasa sana'ar, rufewa suke.
To nan gaba za mu ji martanin 'yan kasuwar da su masu biredin ke zargi kan cewar su ne da gangan suke haddasa tashin fulawar. A nan kuma masana da sauran jama'a na ci gaba da yaba ƙoƙarin ɗan majalisar wakilai na tarayya mai wakiltar Dala, Honorable Aliyu Sani Madakin Gini, da ake yi wa lakabi da zakin ƙwato haƙƙin talakawa bisa jajircewarsa da nuna ƙaunar addini, wanda har ta kai ya yi wa yunƙurin shigar da dokar samuwa da ake zargin an ƙudunduno batun auren jinsi a cikin ta durƙus. Dama wanda duk zai faɗi gaskiya ya san cewar Honorable Aliyu Sani Madakin Gini ɗan gwagwarmaya ne da baya shiru a zauren majalisa matuƙar aka zo batun kare muradan al'ummarsa. A jiya dai ya tsayar da waccan magana ta yarjejeniyar samuwa cak bayan da ya yi turanci a gaban majalisar Tare da gamsar da sauran 'yan majalisa kan buƙatar a dakatar da wannan yarjejeniya mai sarƙaƙiya har sai majalisa ta bincika ta kuma bayyana matsayinta a kai. Ga mazantawar da ya yi da wakilin Adam Suleiman kan wannan namijin ƙoƙari na kare muradun jama'arsa.
Wannan sati da ya wuce an shiga cikin rudani saboda wata magana da ta fito cewa gwamnatin ƙasa ta sa hannu a wani agreement da ake kiransa Samoa Agreement, wanda wasu suka ce wannan agreement ɗin ya haɗa hadda yarda akan maganar auren jinsi. Ko da yake gwamnatin tarayya ta fito ta musanta wannan, banda ma musantawa ta fito da agreement ɗin. To amma duk da haka, saboda damuwa da rudani da abin ya kawo, na ga ya dace kai abin majalisa. Yau na kai maganar majalisa, kuma ba wani abu na nema ba, a yi bincike akan wannan agreement ɗin. Kuma wannan kuduri nawa ya samu goyon bayan 'yan majalisa 88, wanda a tarihin majalisa kusan an daɗe ba a samu abu wanda ya samu irin wannan.
To fatanmu dai shine samun yawaitar irin su Aliyu Zaki a majalisa. Masauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To madalla. Daga kotun shari'ar Musulunci da ke Kurna kuma ƙarƙashin mai shari'a Shamsuddin Ado Abdullahi, kotun ta yi umarni a mayar da wani mutum gun 'yan sanda bayan da aka tume shi da laifin sayan kayan sata. Kuma mai kayan ya gansa a jikin wani ango ranar bikin angon. Wakilinmu Aminu Abdu Baka Noma yana da cikakken bayanin.
'Yan sanda ne da ya sa gurfanar da matashin mai suna Mustapha Muhammad a gaban kotun ɗauke da takardar tuhume-tuhume, wato haɗin baki domin aikata laifi da kuma sata. Jami'in kotun Jelani Rimin Keɓe shine ya karanto masa kunshin tuhume-tuhumen, kuma nan take musanta, amma ya ce shi dai bai yi sata ba, an dai sayar masa da kayan. Hakan ya sa mai shari'a tambayi masu gabatar da ƙara ko ina wanda ake zargi da satar kayan. A nan ne suka shaida alƙali cewar ai sunan wanda ake gabatar ne kawai a cikin takardar tuhumar. Hakan ya sa kotu ta umarci ɗan sandan kotun, wato Usaini Ya'u Sarki Rijiyar Lemo, ya mai da shi ofishin 'yan sandan domin faɗaɗa bincike. Tun da fara dai mai ƙara ne, wato Ibrahim Abubakar, ya yi ƙara bayan da aka sace masa kayan sawa kala biyar. Kwatsam aka ga kayan a wajen wanda ake zargi, shi kuma ya shaida kotu cewar ya sayi kayan ne a wajen wanda ya sata, wato ₦7,000, shi kuma ya sayarwa da abokinsa ₦5,000 saboda zai yi fitar angwanci.
To Allah ya kyauta. Can kuwa daga ƙasar China wani mutum ne hukumomi suka hana shi shiga ƙasar bayan samunsa da macizai guda 100 ya sankame su a wando. Wakilinmu Yusuf Bala Abdullahi yana da cikakken bayanin.
Yanzu haka dai tuni jami'an kula da shige da fice da ke aiki akan iyakokin Hong Kong da China suka samu nasarar damƙe wannan mutum da ake zargi ya yi safarar macizai masu rai sama da 100 a cikin wandonsa, yana kuma yunƙurin shiga da su ƙasar China. Mutumin da ba a bayyana sunansa ba, an hango wani faifan bidiyo da jami'an kula da shige da fice na ƙasar Sin suna caje shi, caje wannan irin ta kwakwaf, domin kuwa sai da suka cire dukkanin ilahirin kayan da ke jikinsa suka bar shi da kashi sai ɗan tofi, bayan da suka gano cewar yana yunƙurin shiga ƙasar da wani shiri da ba su amince ba. Karin farko dai an gano wata matsatsiyar jaka wacce liƙe bakinta da salatif ya kuma sanya ta cikin gajeren wandonsa tare da kawo wanduna sama da uku ya ɗora a kai. Dama dai Bahaushe kan ce mara gaskiya ko a rogumi yake. Bayan da jami'an tsaron suka fara bincike, nan da nan nemi ta da husuma, sannan kuma suka gano waɗannan tarin macizai waɗanda dukkaninsu masu rai ne kuma masu kaloli iri daban-daban.
Lallai fa. Kafin mu je ga wasikar mu ta kai cewa wani bawan Allah ya aiko da ₦50,000 domin tallafa wa uwar marayun nan da ke neman taimako. Haka shi ma yaron nan maraya mai ciwon idanu, wani bawan Allah ya aiko masa da kuɗin maganin, har ma ya haɗa masa da kuɗin mota. Haka kuma likitocin nan guda tara da suke a shekarar ƙarshe da za a fara biya musu kuɗin alawus suna ci gaba da roƙon bayan Allah a kawo musu ɗauki. Ɗalibai ne dai da ke neman agajin ku bayan Allah. Haka shi ma ɗalibin nan da ke shekarar ƙarshe a fannin microbiology yana ci gaba da neman agajin ku kan a taimaka masa a ceci rayuwarsa. Da fatan bayan Allah za ku taimaka kamar yadda kuka saba. Yanzu kam ga Zinira Garba Baban Ladi ta shigo ɗauke da wasiƙar ta takaicu.
Ni bazawara ce, yarana uku. Bayan mutuwar aurena mijina yayi yayi ya maida ni ɗakina amma na ƙi, saboda ina ganin na samu wani ‘yanci da zan wala. Babana ya daɗe da rasuwa, mahaifiyata kuma ba jin maganarta nake ba saboda ni nake kula da ita. Haka kurin na shiga harkar siyasa nake bin ɗan majalisar yankinmu. Daga haka ne na kutsa kaina gidan gwamnati, duk inda gwamna zai je ina cikin tawagar 'yan jagaliya.
A wannan yanayi ne wata rana mun raka ɗan majalisa wani taro, 'yan daba suka far mana. Shi dai Honorable ya samu ya tsere da taimakon jami'an tsaro. Mu kuwa aka yi mana jina-jina har na samu karaya a ƙafa. Sai da aka yi min aiki biyu yana lalacewa sakamakon ɗorin gida. Ba shiri muka nufi asibiti. A nan ne likita ya tabbatar da ƙafata ta ruɓe sai dai a yanke. Na yi kuka kamar raina zai fita kuma na yi nadama. Yanzu dai wata na 11 ina jiya kuma babu wanda ya taimake ni a cikin 'yan siyasar da nake bi. Tsohon mijina kuma tun da ya zo duba ni, ya ga yanayin da nake ciki ya kwashe yaransa. Ban sake ganin ƙafarsa a gidanmu ba sai labarin aurensa na ji. Da fatan wannan zai zama darasi ga 'yan uwana mata, musamman masu harkar jagaliyar siyasa.
To an gaishe ki Zinnira, gani ga wani kuma ya ishi wani tsoron Allah. Duka duka kuma da wannan ne shirin ya zo ƙarshe a madadin dukkanin abokan aiki Yusuf Abdallah, Aminu Abdu Baka Noma da Bashir Sharfaɗi, sai kuma Zinnira Garba Balladi. Abdulrahman Hamisu na Madina da tallafin Abdulrahman Ado Baba su ne suka yi cuku-cukun sada ni da ku. Nasir Salisu Zango da na gabatar a madadin jagorar shirin Samira Sa'ad Zakirai nake muku sallama bis salam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.